Neman tsari daga Allah daga shaidan jefaffe, muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode masa, kuma muna neman taimakonsa ga agajinsa, kuma muna neman yafuwarsa ga kurakuran da muke aikatawa, kuma muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyuka da muke aikatawa. Lalle wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar ba ya samun wanda zai shiryar da shi. Mun tabbatar ba abin bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya. Kuma mun shaida Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah ka daɗa tsira akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye ne da sahabbansa da duk wanda ya bi su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, hudubar mu ta yau, bayan Allah, tana magana akan falalar karatun Alkur'ani. Falalar karatun Alkur'ani, wanda yake musulmi mai tinkaho, mai alfahari da Alkur'ani, so nawa kake karanta Alkur'ani a yini? So nawa kake karanta shi a sati? So nawa kake karanta shi a wata? Ko so nawa kake sauke Alkur'ani a sati? Ko so nawa haka sauke shi a wata? Ko so nawa haka sauke Alkur'ani a shekara? In tambi kai na, dan uwa, ka tambi kanka. A matsayinka ba ka da wani manhaj, ba ka da wani littafi tsayayye wanda kai yadda da shi 100%, wanda kai yadda babu kure ciki, babu ganganci, duk abin da a ciki adalci ne kuma hukunci ne mai kyau. Babu littafin da a haka duniya in ba Alkur'ani ba. Ya riƙonka yake da shi? Ya yadda ka take da shi? To falalan masu karatu ne suna riƙe da shi ta fi a ƙarga. Duk abin da za a iya kawowa ba za a iya wannan tsayuwar da irin wadda za a yi, ba za a iya iyakance maka irin falala da lada da matsayi da daraja da kima wanda ya riƙe Ƙur'ani yana karanta shi yana aiki da shi wanda zai samu ba duniyarsa da lahirarsa. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su dinga karatun Alƙur'ani ka kuma akan yadda kai yadda ka so, ya Allah. Ya bayin Allah, karatun Alƙur'ani yana cikin ayyuka masu daraja masu kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna cikin ababe mafi daraja da suke sa ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mi? Magana Allah ce, magana Allah ce. Allah ya yi magana, ka zo kana riƙe ta kana nanata ta, ai za ka samu kusanci tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk lokacin da Allah ya yi magana, kai kan nisanta, ka ƙara nisa tsakaninka da magana Allah, to nisanka da Allah yana nisanta ne, kusantarka tana yankewa ne, nisanka da Allah yana tafiya. Saboda mi? Baka karatun magana Allah haka gane Allahn, imani da zai iya shiga da haske na imani da zai shiga zuciyarka babu. Saboda mi? Babu karatun Alkur'ani tattare da kai. Ba ka karatun Alkur'anin Allah, magana Allah, bale ka ji abin da Allah ka so, abin da ya hana, yana maka wa'azi ciki, yana tunatar da kai, yana maka albishiri, yana maka gargaɗi. To duk ba ka karantawa, ina za ka samu wannan? Sai ka waye gari kamar min alladhina qasat qulubuhum, kamar waɗanda zukatansu sun kyankyashe. Saboda me? Baka karatun abin da zai sa zuciyarka ta yi ta samu taushi, imani da rahama ya shiga cikinta. Kamar yadda Allah ke cewa waɗanda ake karatun Alƙur'ani, masu karatun Alƙur'ani, ko in sun ji ana karatun Ƙur'ani, wajilat qulubuhum. Kamar yadda Allah ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu kuma zadatuhum imana. Kenan a karanta ma kana saurare zai ƙara maka imani. To bale kana karantawa, ai kaga kenan ba a ko magana imani ya ƙaru tattare da kai. Kenan in ba a karantawa ba, imanin yana tafiyar sani. Da haka yana cikin ababe masu kima wayanda suke kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana cikin ababe masu falala ƙwarai wayanda za su ƙara alaƙa ka ta kauri tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana cikin siffofi na masu imani na gaskiya karatun Alkur'ani. In kana neman masu imani na gaskiya, to siffarsu ta farko, number one, makaranta Alkur'ani ne. Saboda babu inda ake shayo madarar imani in ba wurin Alkur'ani ba. Babu. Nan ne ake shayo madarar tsintsatta. To shi yasa ganin bayin siffofin bayin Allah masu imani, Allah sai da ya yabe su cewa su suna karatun Alkur'ani, suna karatun Alkur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle tabbas Wayannan da suke karatun littafin Allah, wayanda suke karatun littafin Allah, bayan suna karatun littafin Allah suka tsaye da sallah, suna yin ta irin yadda Allah ya ce a yi ta, yadda Annabi ya siffanta ya aikata, ba kamar ra'aitan nasi ba. Sun san hukunce hukuncenta, suna yin ta yadda ya kamata. Allah ya ce bayan suna karatun Alkur'ani, sun tsayar da sallah yadda ya kamata, kuma wa anfaqu mimma razaqnahum. Allah ya ce suka ciyar cikin dukiyar da muka ba, suka ciyar saboda Allah, suka yi ayyukan alkhairi, ciyar da addini gaba da dukiyoyinsu. Ku kalla, su yi karatun Alkur'ani, su tsaye da sallah irin yadda ake so, kuma cikin falala da Allah ya ba su ta dukiya kuma su ɗebe su ciyar su yi aikin Allah. Siffofi na masu imani kenan. Kun ga karatun Alkur'ani ya shigo. Allah ya ce to waɗanda ka yin haka kuma suna ciyarwa ɗin nan sirran wa alaniyatan, in ta kama a yi ɓoye za a yi ɓoye, wa alaniyatan kuma in ta kama a yi bayyane a yi bayyane. Akwai inda kamawa ta kai a yi bayyane. Akwai masu kuɗi ba su yi, kai ka to kana son ka yi, ka nuna musu falala a yi, babu laihi ka yi ta bayyane don su gani su aikata, babu laihi. Amma irin wanda za ka bi ɗaiɗaiku da sauransu, to kuma in ka yi asirce babu haka aka yi buƙata. Amma inda haka son kwaɗaitar da wasu suna da damar su yi ba su yi ba, ka zo ka yi su ga wane ya yi, kai da manuwami ka jayo hankalinsu don su dinga ciyar da dukiyarsu ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya halatta ƙwarar gaske. Suna yin haka, Allah ya ce to suna kwaɗayin ƙulla ko sun ƙulla wani kasuwanci ne tsakaninsu da ubangijinsu, kasuwancin da kuma ba a hasara ciki. Ka ciyar da dukiyarka a wurin taimaka ma addinin Allah, ba a hasara ciki. Karatun Alkur'ani ba a hasara ciki. Tsaye da sallah ba a hasara ciki. To duka kai waɗanda Allah ce ka ƙulla wani kasuwanci tsakaninka da shi wanda ba a hasara ciki, ba a taɓewa. Kuma Allah ce za mu cika musu ladarsu, kuma bayan mun cika ladar aikin da suka yi, Allah ce ranar kiyama za mu ƙara musu cikin falalanmu bayan mun ba su abin da suka yi na ayyukan da kuka yi. Allah ce ga abin da kuka aikata mun ba ku, sai Allah ya sake kamfato lada ya ce na ƙara muku cikin falalata, saboda mi? Yadda kuka tsaya kuka jure kuka yi dan ni, ni koyo na saka muku kuma zan ƙara muku. Ya Allah ka sa mu cikin bayan da za ka wa haka ranar kiyama. Ya bayan Allah, duk wanda aka wa aka kyautata ma shi ma zai iya kyautatawa, kamar yadda Allah ce hal jazaul ihsan illa al ihsan. Ka kalli Allah shi da ya halice ka, irin abun da ka yi dan kanka aljannar za a baka, kai ne za ka shiga. Ka yi aiki dan ka shiga aljanna, Allah kuma ya ji daɗi, kai ka yi aiki dan ka moru, kuma ce na ƙara maka. Da ni da kai ɗan uwa sai mu kalla, wallahi wani hayyini ya ƙare bai karatun Alƙur'ani. In ka ji ya karatun Ƙur'ani wurin sallah ne. In ka tambayi sai ce ai alhidima ta kathira, abubuwa sun yawa, da haka zaka je kabari. Amma kuma yana da lokacin chatting, yana da lokacin chatting. In ya hau WhatsApp ya sauka, Instagram ya tura, Facebook ya tahi, menene menene, yana iya kashe awoyi. Wani ba a minti 10 bai shiga ba, ba a minti 10 bai shiga ba. Amma in ka tambayi wai don Allah wai sura nawa ka karanta yau, hita batun hizo ne, sura nawa ka karanta, ko alam tara kaifa zuwa bi rabbin nasi bai karanta ba, waye wasu ya haddare. Amma yana da kuɗin da zai sayan data, yana da lokacin da zai bata, amma bai da lokacin da zai tsaya ya karanci Ƙur'ani ko da sura biyu ne don ya samu lada. Yana yiwuwa ka sai data ka sa a wayarka, ka ɓata lokacinka, kuma ciki ka samu zunubi. Innahu gafurun shakur, lalle shi Allah mai gafara ne ga bayan da suka yi ba daidai ba suka dawo suka gyara. Ya bayan Allah, da ni da kai yana yiwuwa sai mu ji cewa ba mu karatun Alkur'ani, to shikenan Allah ya hushi da mu? A'a, gafurun. Tunda mun ji daga yau sai mu dawo mu ci gaba da karatun Alkur'ani, ko sura biyu ne ka karanta ka wuce, kullum ka yi haka, kullum ka yi haka. Ko da haka a hama ka tara lada, ranar kiyama ya an baka sai ka yi mamaki ina ka same ta, kuma imani sai ya dinga shiga zuciyarka. Shakurun, kuma mai godiya ne ga bayan da suka bi umarninsa, ga wayanda suke karatun Alkur'anin, suka tsayar da sallah, suka ciyar da dukiyarsu. Allah ce a faɗa muku ya ne muku godiya, ya ne muku godiya. Allah mahalicinku shi ya baka dama, ya sanar da ka iya karatun Alkur'ani, shi ya baka dukiyar tashi ce ba taka ba.
Kuma ya ce ka ciyar, ka aikata, ka yi karatun da duk abin da ka yi, kuma ya ce ine maka godiya. In ban da Allah wa haka ya yi ma ni'ima ya baka, kuma ka yi dan kanka, kuma yi maka godiya? Sai dai kai ka yi me? An yi ma ni'ima, ba kai kamata ka yi godiya ba? Sai Allah ya ce innahu gafurun shakurun liman ata'ahu, ga wanda ya masa da'a. Ya bayin Allah, wani wuri Allah subhanahu wataala ke cewa hakika tabbas littafi, wani littafi mai haske ya zo muku daga Allah subhanahu wataala, kuma mubin, bayyane, mai bayyana muku, alladhi yubayyinu bainal haqqi wal batil, wanda zai mayyaze muku ga daidai ga abin da ba daidai ba, ga gaskiya ga ƙarya, ga ɓanna ga gaskiya, ga abin da ba gaskiya ba, zai aza ku daidai. Sai dai in son ranka ya bi, ka bi son ranka, ka aikata abin da ba daidai ba. Yanzu babu wanda ka cewa bai san daidai ba, ta ko ina an gama da mu. Kana kwance gidanka ka ji karatu, rediyo, ka hau bishan a Garkuwa FM, Rima, NTA, ka buɗe wayarka ko ina, kasusuwa na malaman addini ko ina, sai dai in ka bi son ranka. A ja aya a ce ma ga yadda Allah ka so, a karanta ma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikata, yadda magabata suka yi bayani, baka da hujja. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha lasami'un alim. Dan haka ya bayin Allah, mu sani cewa karatun Alkur'ani abu ne mai girman kwaran gaske, kuma mu sani Allah subhanahu wataala yana son ya nuna muna matsayi da daraja da kima daga Alkur'ani subhanahu wataala, kuma yana kwadaitar da al'umma su riƙe shirya ta Alkur'ani. Wanda bai karatun Alkur'ani, wanda ya kaurace ma abu, yoshi zai iya riƙe shi? Yoshi zai iya riƙe shi? Kai da ka kulla gaba tsakaninka da abu, baka karatu ne, bale ina kake ƙoƙarin neman sani haka aiki da abin da ta tare da shi? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa qala rasulu ya rab inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura. A wani wuri yake cewa ya Allah, mutane na sun riki wannan Alqur'ani abin kauracewa. Kauracewa, malamai suka ce alhijrani hijrani, hijranu tilawa wa hijranu al'amal. Kauracewa ta rashin karatun Qur'anin tantarya tai da kuma rashin aiki da shi. Da haka ya bayin Allah, Allah subhanahu wataala ke cewa lalle wannan Alkur'anin yana shiryar da mutane zuwa ga hanya wadda ta fi dacewa, ta fi zama mai kyau, tsayayya, kuma ya nemi su bishara, yana wa masu imani bishara da shiga wayanda suka yi aikin ƙwarai cewa suna da lada wurin Allah subhanahu wataala mai girma. Amma kuma wayanda suka bijire ma Alkur'ani, ba su karatun Alkur'ani, suka ƙi aiki da Alkur'ani, Allah ya ce a gaya musu su kan wayannan a ranar kiyama Allah ya masu tanadin azaba mai raɗaɗi. Ya Allah, kada ka samu cikin su, ya Allah. Allah subhanahu wataala ya zargi waɗanda suke kau da kai ba su karatun Alkur'ani, kau da kan nan na rashin karantawa da kuma aiki da shi, kamar yadda Allah ke cewa duk wanda ya kau da kai, ya yi banza yofi, bai damu da Alkur'anin mu ba, baya karatun Alkur'ani, bai aiki da shi, to Allah ya ce za mu sanya rayuwa ta zan rayuwa ta kunci. Rayuwa ta me? Ta kunci. Da yawa wani shi abin da ya ɗauka rayuwa mai daɗi kuɗi. Wani haka da ya ɗauka a rayuwa ta shi, wallahi ba shi ba ne. Za ka iske ga kuɗi ga mulki, amma babu daɗin rayuwa, cikin kunci ake. Kai kana ganin yana hawan babban mota ka aza duk duniya ce, a damuwar da yake ciki kai ka hi shi, kai da baka da kuɗin ka fi shi. Allah ce to duk wanda ya kaurace mu Qur'ani, bai aiki da shi, bai karatu ne, to za mu sanya rayuwa ta zama rayuwa mai kunci, cikin damuwa yake koyo shi. Duk abin da ka ga da shi yana cikin damuwa. Kuma Allah ce ranar kiyama za mu tayar da shi makaho, ranar da kowa ka son ya tashi da ido, higa yadda za a yi, higa shiya za a yi, hi tsallake bale ya kallo ta kwam. Ka tashi makaho, ko nan duniya makaho da Allah yan uwa ba akwai tausayi ba, bale a ranar kiyama. Allah ce za mu tayar da shi ranar kiyama makaho. Dan jin daɗi wa yaran ma mutane zai tambayi Allah, Allah misa ka da ni makaho bayan duniya ina gani ido na kirikiri hannun mutu? Allah ya ce ayya, ka manta kai ma haka ayoyinmu, Qur'aninmu ya zo maka, ka ƙi karatu nai, ka ƙi aiki da shi, kai hita batu nai. To mu ma haka yau za mu manta da kai cikin makautan nan da duk bala'in da zai same ka. Ya bayin Allah, musulmi kaga musulmi yana kuri da musulunci, ba shi ba karatun Alkur'ani. Yana iya so jarida ya karanta, ya sa kuɗinsa ya sayo, amma Ƙur'ani ne ya sarkahe, daga Ramadan sai Ramadan, ko wani bala'i ko wata musiba, sannan zai ɗauko ya karanta Alƙur'ani. Amma kuma da an yi magana sai ya ce Allah kai muna, Allah ka cece mu, Allah kai muna kaza. Kai kana son Allah ne kuwa? Kana so ne? Kuma kana so ya saurare ka? Kan nisanci magana ta ba kai ba ita. Fawailun fawailun.
Kalla wa kalla, wallahi bai yiwa ka nisanci mutum, baka kusance shi ba, baka yi abin da haka so ba, kuma kai ka ce hima abin da haka so. Ai akwai hauka cikin wanga abu, wallahi akwai hauka. Don haka ya bayin Allah musulmai, mu dawo cikin taitayinmu, mu dawo mu riƙe Alƙur'ani, mu dinga karatu ne, mu dinga roƙon Allah ya yaye muna musibbu, mu yi tawassuli da karatun da muka yi na Alƙur'ani, mu roƙi Allah ya yaye muna musibbun da muke ciki. Yau iyaka ko tashi sai dai ce ita gwamnatin ga ta gaza, ni gwamnati za ta yi, ta kasa, wallahi ba ta iyawa, dan ba aikin ta ne ba, ta yi iya abin da take iya yi, ba ta iyawa. Kuma Allah ɗaya zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Mu kuma mu gyara ayyukanmu, ayyukanmu ne Allah ke ɗanɗana muna. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amalu la'allahum yarji'un. Dan abun da muke aikatawa ne Allah ke ɗanɗana muna. Wani irin musiba ne muke cikin yanzu? Ya bayin Allah, mu kalla, mu kalli yan uwanmu, irin bala'in da ake ciki. Kai har ya kai wajen yanzu yan ta'adda in sun zo ga gari, akwai shekaran da aka gaya mana cewa nan wajen ƙauyen Sabon Birni, wai da suka je suka ce mutanen garin su kai musu katihu cikin masallaci. Aka kai musu katihu cikin masallaci, suka sa aka kamo musu mata, suka dinga zina da mata cikin masallaci, cikin masallaci. Jihar Sokoto, garin Shehu Dan Fodiyo, cikin masallaci, takaka har ta kai cikin masallaci. Amma yanzu kowa mu tunanin kai wai mi shugaban kasa zai yi, mi gwamna zai yi, ba su iya komi wallahi. Sun yi abin da suka iya, ba su iyawa. Ni da kai mu yi tunanin tsakanina da Allah, miya tsakanina da Allah, na san laihin da nika in gyara, ka san naka, kowa ya san nashi, mu gyara, mu dawo mu tuban mu Allah, mu yi istighfari, mu yi karatu Alqur'ani, mu yi tawassuli da shi, Allah ya yi mana shi. Wa'annan da ka wannan abun sun yi ƙarfin Allah ne? Sun yi ƙarfin Allah ne? Allah bai san da suke ba, bai san da suka boyo ba, da wa suka tinkaho. Yau in Allah ya ga dama, saƙon guda ya kare da su gaba ɗaya. Sakon guda wallahi ya yawa. Duk wanga abun da an kai ta wahala, ana bata kuɗi da babu iyaka, wallahi saƙon guda yawa Allah ya kare da su, saƙon guda. Amma mun sake wanda ya kamata mu riƙa, mun kama waɗanda bai kamata ba, wanda ba su yi mana magani. Ya bayin Allah, mu dawo mu shiga taitayin mu. Da haka ya bayin Allah, a ƙarshe huɗu ba za ta fassaru ba. Mu sani cewa duk lokacin da kake karatun Alkur'ani, hadisi ya tabbata, duk harafi ka karanta za a baka lada 10 gare. Duk harafi, duk harafi ka karanta sai an baka lada 10. Bismillah, in ka ce alif lam mim, harafi uku ne, lada 30 Allah zai baka, 30. Don Allah wa in ka karanta Suratu Baqara, ka san adadin ko ladar da zaka samu? Aya 200 ce da 86. Ka san adadin ladar zaka samu? Sai ka yi shekara kana sallah baka samu irin wannan ladar ba. In ka yi sallah an karɓa da liman da jam'i da komi, daraja 25 ne a wata ruwa da 7. Amma da haka muke sakewa muna ta wasa, mu bata lokacin mu, mu kashe lokutan mu wurin shan atayi da shan shayi da hirar banza da tsegumi da an yi an ce da annamimanci da hasada da rashin son juna. Sai muku Allah ya jarabe mu da masibu, ga muna muna ta kuka, mun yi kuka, mun yi na rana, mun yi na safe, mun yi na dare. Allah ya ƙyale mu. Yana ganin za mu ɗau jarrabawa mu dawo mu gyara. Da haka ya bayin Allah, mu ɗau jarrabawa ce Allah ya muna. Idan Allah ya jarrabi bayi, yana buƙatar su gane an jarrabe su, su dawo su koma ma hanya, su yi istighfari. Allah sai ya yafe musu, sai ya yaye musu bala'i. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Allah, kurakuranmu Allah ka yaye mana, ka gafarta mana ya Allah. Allah ka taimake mu. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin wannan jihar tamu. Ya Allah, ka taimaki 'yan uwanmu na Sabon Birni ya Allah. Ya Allah, ka kai musu agajinka ya Allah. Allah ka taimaki 'yan uwanmu na Goron ya Allah. Allah ka taimaki 'yan uwanmu na Isa ya Allah. Allah ka taimaki 'yan uwanmu na Gudu ya Allah. Allah, duk inda wannan masibar ta kai, garuruwa na ƙauyuka suna cikin bala'i da masiba, ya Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah, ba dan halin mu ba ya Allah, kai mai yafuwa ne, Allah ka yafe mana, Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah kai muna maganin wannan bala'in. Allah kai muna maganin wannan bala'in. Allah ka ɗauke muna wannan musibar. Allah ka ɗauke muna wannan musiba da rahamaka da tausayinka ya Allah, dan kana karimu kana rahimu. Allah baka ramuwar gayya. Allah, in an yi ma an tuba kana karɓa ya Allah. Allah mun tuba, Allah ka karɓa, ka karɓe tuban mu. Allah ka yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.